الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعدبي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Wa ba'adu, yan uwa masu girma na wannan makaranta tamu ta Al-Ihsan da masu bibiyan mu ne, mana sallama ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana ta Alhamis, ranar 19 kenan ga watan Rabiul Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan tara, wato watan Septemba, miladiya 2025, cikin ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, wato littafin da ya fi shahara da Tahani'a. Idan ba mu manta ba, a ranar Litinin da ta gabata mun kwana faɗinsa ƙad manna zul ibdali bi abdalin rijali fi abdalin layali bil baladil mufaddali. Yau za mu tashi kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيد، قد هل في المولود فيه محل زحلي، وسابع الولادة وما أتاه الصدى من وفق ما أراد إلهه في الأزل. أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي، رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي، بحمد الأولين له والآخرين، وكان ذا يقينا من الكريم المبدل. ألم بيوم اثنين مولد ثاني اثنين، مباس سر الكون مقدمه المبجل. أكرم بشار العجم إبريل شار الكرم، أكرم بأرض الحرم مولد خير مرسلي. أكرم بيوم صار 20 واستنارا، لمن هوى الفخارا وغفرة من منزلي. أكرم بشهر النيسان مولد خير إنسان، قدوة آل الإحسان والكامل المكمل. فتمت الليالي في عدة الليالي بزينة المعالي كالجوهر المفصل. تهنئة الربيع بمرآة شفيعي بالمنطق البديع أبغي بها معملي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ibn Sirin ya ce ahalan biyaumi idi, lale marhaban da ranar idi, wato ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma misluhu min idi, a cikin idoji da musulmi suke da shi, to babu wani idi wanda ya kai ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen mu wato sufaye, babu ragin ɗaka gaba ɗaya a cikinmu cikin cewa wato watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan wata, wato ko ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan rana babu wani ranan idi da ya kai ta. Domin idan ma'anan idi shine murna, wato an yi azumi, an ga watan Shawwal, za a tashi da idi, shine a yi murna saboda an Allah ya ba da dama an azumci watan Ramadana. To idan aka duba a haƙiƙa, za a ga cewa Da ba dan ranar wato haihuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da ba a samu wato watan Ramadana ba. Haka zalika idan baƙin Allah sun je sun yi aikin hajji, washe gari a yi idi, a yi ta yanke-yanke, a yi wa baƙin Allah yanka, da ba dan wato ranar da ta ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da ba a samu waɗancan a ayat ɗin ba. To shi yasa ya ce ma misluhu min idi, babu wani idi wanda ya kai wato ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada halla mahalla zuhali, shi wannan ranar idi ɗin wanda babu idi kamar sa, ya sauka a cikin mahalla zuhali, wato mahalli na tauraron zuhal. Wato wannan yana ishara ne zuwa ga ɗaukakan ita wannan rana. Shi wato tauraron zuhal ɗin an ce saboda nisansa wasu ma suna ganin cewa shi a sama ta bakwai yake.
Na'am.
Me yasa ranar idi, ma'ana ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ɗaukaka har yake cewa ƙar halla wato mahalla zuhal, ya sauka a mahalli na tauraron zuhal? Sai ya ce fil mauludi fi, saboda sababin wanda aka haifa a cikin wannan rana. Don haka wannan ranar idi ta ɗaukaka ta zama ma misluhu min idi kenan. Wasabi'il wilada wa ma atahu sada min wabqi ma arada ilahuhu fil azali. Wasabi'il wilada, lale da ranan bakwai ɗin haihuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atahu sada, lale da abin da wato shugabanni suka aikata shi a wannan rana ta bakwai. Min wabqi ma aradahu ilahuhu, wanda ya zo daidai da abin da Ubangiji yake nufi fil azali, tun azal.
Na'am.
Menene abin da shugabanni ɗin suka aikata? Shine wato ambatan manzon Allah da wannan suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin Abdulmuttalib ko kakan mai ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ambace shi da suna Muhammad. An tambaye shi, wannan suna ba mu san shi a cikin dangi ba, me yasa ka ambace shi da suna Muhammad? Ya ce na ambace shi da wannan suna Muhammad ne saboda ya zama abin yabo a sama, ya zama abin yabo a ƙasa sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ya ce kai maraba da abin da manya shugabanni suka aikata, kuma abin ya yi daidai da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Ya ce ahalan biyaumin summi Muhammadan kai rasmi ramzan li ma'anar ismi min jaddihi liyanjali. Ahalan, lale maraba, biyaumin, da ranar da summi Muhammadan, aka ambace shi da suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, khaira ismin, shine fiyayyen suna, wato wannan suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ramzan ishara ne, ma'ana nuni ne, li ma'anar ismi, zuwa ga ma'anan sunan, min jaddihi, daga kakansa Abdulmuttalib, shi ya sa mai wannan suna liyanjali, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya ɗaukaka da wannan suna, kamar yadda aka tambaye shi ya ce ya sa masa wannan suna ne domin a yabe shi sallallahu alaihi wasallama a sama kuma a yabe shi a ƙasa.
Na'am.
Wannan suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani suna ne wanda yake cike da dukkanin abin mamaki. Shi yasa wasu daga cikin wato sufaye suna da fahimtar cewa sunan nan na Muhammad shine ma ismullahi al'azam su a wurinsu.
Saboda haka Hassan bin Sabit tun da sanyin safiya ya girmama wannan suna, yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahamudun wa haza Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wato ubangijin al'arshi ya tsago sunan manzon Allah daga cikin sunansa. Fazul arshi wato mahamudun, ubangijin al'arshi shine Mahamudu, wa haza Muhammadu, shi kuma wannan shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To don haka wannan suna yake da albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisinsa mai albarka, yana cewa man wulida lahu mauludun a zakarun fasammahu Muhammadan hubban li wa tabarrukan bismi kana huwa wa mauluduhu fil jannati.
La ilaha illallah.
Wanda aka haifa mishi abin haihuwa kuma abin da aka haifa masa ya zamanto wato namiji ne, sannan ya ambace shi da suna Muhammad, sannan ya ambace shi da wannan suna Muhammad hubballi saboda soyayyen da yake mini, wa tabarrukan bismi da kuma neman albarka da sunana.
Na'am.
To shugaba alaihi salatu wassalam ya ce kana huwa wa mauluduhu fil jannati. Shi uban da kuma ɗan da aka haifa aka sa mishi wannan sunan, manzon Allah ya ce duka yan aljanna ne, saboda albarkan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba za su taɓa haɗuwa a cikin wani abu na shawara ba, ma dama a cikin wannan waɗanda za su yi shawara ɗin akwai mai suna Muhammad, sai ba su sa shi a ciki ba, suka mai da shi gefe.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce face illa Allah ya cire albarka a cikin wannan shawarar tasu, saboda sun cire mai suna Muhammad.
Subhanallah.
To menene opposite ɗin wannan magana? Cewa duk shawaran da za a yi idan aka sa mai suna Muhammad a ciki, to kaga Allah zai sanya albarka a cikin wannan shawaran kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma darra ahadukum law kana fi baitihi Muhammadun Muhammadani wa salasa, cewa ba zai cutar da ɗayanku ba a ce an haifa mai ɗa ya sa mai suna Muhammadu, a kuma haifa mai na biyu ya sa mai suna Muhammadu, a kuma haifa masa na uku ya sa masa suna Muhammad. Ya ce wannan duka ba zai cutar da ku ba, zai cutar da ku ba. Kamar yadda mun ga wannan a cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda gaba ɗaya 'ya'yansa duka ya ambace su da Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda girmamawa.
Na'am.
Waɗanda ake ganin kamar ba Muhammad ba, irin su wato Shehu Abdullahi da wani daidai daga ciki, wanda su ma kuma idan ka duba a haƙiƙa za ka ga Muhammad ɗin ne.
Na'am. Na'am.
Wannan kenan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa iza sammaitumul walada Muhammadan, idan kuka sanya wa ɗanku suna Muhammad, to fa akarimuhu, ku girmama wannan ɗan, wa ausi'u lahu fil majlisi, idan ya zo zama a majalisa ku buɗa masa, ku girmama wajen da zai zauna saboda yana ɗauke da sunan shugaba alaihi salatu wassalam. Sannan wala tuqabbihu lahu wajhan, kada ku ɓata masa fuska. Ma'ana duk abin da mai suna Muhammad za a yi masa a garansa ya ɓaci, to kada a yi, a riƙa ganin wato zuhuri ma'aiki a tare da shi saboda yana ɗauke da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu
To da ƙarƙashin wannan nake kira ga iyayenmu mata da dukanmu maza, duk mutumin da ya sa wa ɗansa suna Muhammad, to shi ne aulada ya kiyaye darajan wannan suna.
Sallallahu
Kar ka sa wa ɗanka suna Muhammad sannan kuma ka kira shi ka zage shi.
Subhanallah.
Idan kai haka to kana ganin kaman wasa, sai ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya kama ka da uquba akan wannan, saboda Allah baya son sake a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kenan. Sannan manzon Allah ya ce man wulida lahu salasatu auladun, wanda aka haifa masa ƴaƴaye har guda uku maza, amma fa lam yusammi ahaduhum Muhammadan, Ya ce faqad jahila. Wanda aka haifa mai ɗa na farko, ya kawo wani suna ya sa, aka ƙara haifa mai na biyu, ya kawo wani suna ya sa, aka ƙara haifa masa na uku, ya kawo wani suna ya sa, duk bai sa ko ɗaya daga ciki bai sa sunan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai wannan ya yi jahilci, wannan ya yi wauta. Saboda albarkar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har Yusuf Nabahani na ga ya kawo a wani littafinsa yana cewa duk mutumin da ke so Allah ya azurta shi da ɗa namiji, to idan matar shi ta samu juna, idan ya dafa cikinta ya ce abin da yake cikin cikin nan na yi mishi suna da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana na sa masa sunan manzon Allah. Yusuf Nabahani ya ce wannan mata ba za ta haihu a duniya ba illa sai da miji za ta haihu. Saboda me? Saboda Allah ba zai kunyata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna na manzon Allah suna ne wanda yake da albarka. Ta fuska ta biyu, idan muka yi la'akari, za mu ga cewa waɗannan harufa na manzon Allah, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammad, to za a ga cewa wato wasu irin harufa ne waɗanda suke da ban mamaki. Na farko za a ga harufan guda huɗu ne.
Na'am.
Kuma duk daga cikin harufan guda huɗu ba harafin da yake da aibi. Idan an ce harafi mai aibi shine harafin da yake da ɗigo. Za a ga gaba ɗayan su harufan ba wanda yake da ɗigo a ciki, da mimun ɗin da ha'un da mimun da dal, dukkan su gaba ɗaya babu wanda yake da ɗigo.
Na'am.
To wannan shi ma yana nuni ne wato zuwa ga wani abu. Sannan idan aka duba har yanzu a ƙarƙashin sunan Muhammad ɗin nan, za a gan aka duba sunan Allah Tabaraka wa ta'ala na Allahu ɗin nan, to za ka ga shi ma waɗannan harufan guda huɗu ne, sannan kowanne daga cikinsu ba wanda yake da ɗigo. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna maka cewa lalle wa shiqqa lahu, kamar yanda Hassanu ya faɗi, min ismihi li yujillahu ɗin haka yake. Saboda haka za ka ga sunan Allahu shi ma baya da ɗigo kwata-kwata. Saboda me? Saboda albarkar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka dubi wannan suna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda me? Saboda kowane lamari yana komawa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun ce in za a ware sunan nan na manzon Allah, a yi ta warewa komai da komai sai kaga ya dawo ciki sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda idan ka ɗauki sunan a guda huɗu a ɓangaren harafi, domin a lafazi za ka ji ya fi huɗu, to in ka ɗauke shi a harafi za ka ga guda huɗu ne. Suka ce to kasantuwar ganin shi guda huɗu shi yake nuna maka jihohin da ɗan adam yake da shi mafuskantarsa, za ka ga guda huɗu ne. Ma'ana yana da gabar, yana da yamma, yana da kudu, yana da arewa. Saboda me? Ya zamanto muɗabaƙan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan zaka ga a Ƙur'ani Allah ya ce inna iddatash shuhuri indallahi sina ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda, sai ce minha arba'atun hurum. Watannin da ake da su wato wata 12 ne, daga ciki akwai wasu huɗu na alfarma. To waɗannan huɗu zaka ga sun yi daidai da waɗannan harufa na sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana harufa guda huɗu kenan.
Na'am.
To sannan idan ka zo ka kalli abin da yake faruwa a salloli, to za ka ga kaman irin sallar la'asar, kaman irin sallar isha'i, kaman irin wato sallar azahar, su ma sun ɗauki hurhudu hurhudu, wanda babu lokacin warware waɗannan, su ma wata ma'ana ce daban da ke ƙarƙashin wannan suna na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Har ila yau idan ka kula za ka ga wato halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, za ga wannan suna ɗin ya yi daidai a guda hudun nan, ya yi daidai da wato Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ya yi daidai da su a lokacin da yake guda huɗu. A lokacin da kace Muhammadu, kai la'akari da lafazi, to kaga inda dama aka sa shadda kamar an linka abu ne. To in ka ware wannan linkin, kaga sunan ya koma me?
Ya koma guda biyar. To a lokacin zaka ji hadisi yana cewa buniyal islamu ala kamsin shahadatu Allah ilaha illallah. Ma'ana an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Kaga guda biyar ɗin nan yana nan daidai kan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma wato filas ɗin da suke riƙe da addini guda biyar, to in ka duba kuma salloli su kansu zaka samu cewa guda biyar ne.
Na'am.
Kaga sun yi daidai har yanzu da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan fuskan kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan can da na ce halifofi guda huɗu, to in ka zo sunan ya zama biyar, to kuma za ka shigo da Alhassan shi ma a nan.
Na'am.
Kaga biyar ɗin ta fito maka kenan.
Dawo.
Sannan haka zalika idan ka dubi zubin da Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin, cewa Allah ya halicci ɗan adam a cikin mafi kyan daidaito, mafi kyan tsari. To zaka ga daga cikin kyan tsarin da aka wa ɗan adam, to zaka ga cewa yana ɗauke ne da abubuwa guda biyar ta ɓangaren yatsunsa na ƙafa da yatsunsa na hannu.
Mm. Na'am.
Daga yatsan ya koma ya zama guda shida, to sai ka ji malaman fiƙihu sun fara magana akan yatsan na shida. Shin ya za a yi da shi?
Mm.
Yatsa ne ko ba yatsa ba ne? A in yana da rai to a ba shi hukuncin yatsa mai rai in farce yana fitowa a jiki.
Mm.
To amma dai zaka ga guda biyar ɗin nan ne haka ake tafiya a kan shi. Saboda me? Saboda sirrin da ke ɗauke da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika muhimman gaɓoɓin da ɗan adam yake yin idraki da su, ma'ana ɗan adam yake gane abu da su, zaka ga su ma guda biyar ne.
Mm.
Na farko akwai ido, ɗan adam da idonsa yake mayyaze abubuwa. Na biyu akwai kunne, da kunnensa yake ji ya fahimci wannan maganan dabba ne, wannan sautin ɗan adam ne, wannan sautin na ƙarfe ne. Kaga akwai kunne kenan. Sannan na uku akwai hancinsa, wanda ta hanyar hanci yake sansanan abu ya gane wannan abun mai wari ne ko mai ƙanshi ne. Sannan na huɗu akwai zauƙi, wato bakinsa, ta hanyar baki yake ɗanɗana abu da harshensa ya fahimci wannan abun yana da daɗi ko bai da daɗi. Sannan na biyar shine hannu. Ɗan adam da hannunsa zai iya shafa abu, ko da makaho ne in ya shafa zai gane cewa to wannan abun yana da laushi, wannan abun taushi, wannan abun galizi ne, yana da wato kaushi gare shi. To kaga su ma waɗannan abubuwan da ake idrakin abu da su, to sai aka kawo su wuƙa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka zalika masana Allah suka ce inda za ka yi ta buɗe wannan suna ɗin, to zai ta fitar maka abubuwa. Shi yasa Shehu Ibrahim ya dunkule ma'anar ya ce huwal kullu minhul kullu baɗanan wa zahiran fa bahari siwahu ma lana fihi mashrabu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ake da annabawa wa ko manzanni 313 a saɓani 314, har yanzu a saɓani wani saɓanin 315. To duka idan ka ware sunan manzon Allah Muhammad ɗin nan, to duka idan ka yi lissafi zai fitar maka duka da wannan na 313 wanda shi ne mafi shahara, da 314 da 315 ɗin duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka wannan suna na manzan Allah suna ne wanda ya tare dukkanin sirri na duniya da lahira. Sannan kuma daga cikin kasa'is sirrin da shi wannan suna yake da shi, ko da kai kafiri ne, idan ka kira sunan kawai to ka yabe shi.
Na'am. Na'am.
Domin mafi ƙarancin dai fassara idan ka ce Muhammad, za ka ce ai fassarar shi ne abin yabo.
Mm.
To kawai duk ta yadda ka kira shi, in dai Muhammad ka ce, to kawai ka gama ka yabe shi sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Eh, saboda duk ta yadda ka juya to ka yabe shi. To shi yasa aka ambace shi da wannan suna. Bihamdi lawwalina lahu wala kirina fakana za yaqina min alkarimil mubdili. Sai yake cewa na ambace shi ne da wannan suna, in ji Abdulmuttalib, saboda ya zamanto ya bayyana bihamdi lawwalina, da godiyar mutanen farko, lahu ta zamo a gare shi, wal'akirina, mutanen farko su ma wato su zamo suna yaban shi.
An gane ko? Ko kuma ka ce fakana, domin ya kasance bi hamdi lawwalina, da yabon mutanen farko, walakirina, da mutanen ƙarshe, duk ya zamanto suna yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma ya zamo minal karimil mufdali, daga Allah wanda yake wato mai ba da baiwa mai fifitawa. Saboda haka yaƙinan kuma wannan take yanke haka abin yake sallallahu alaihi wasallam. Tun daga ran da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah wa rafa'ana laka zikiraka, to tun daga ranar magana ta kare. Kullum cikin ambatan manzon Allah yake, kullum cikin ƙara fitowa da darajar manzon Allah ake sallallahu alaihi wasallam. Duk irin waɗannan abubuwa da ake yi, manzon Allah tun kafin ya bayyana, tun zamanin Annabi Musa, Yahudawa ke ta ɓoye sifan manzon Allah a Taura, wanda ya zo a labari cewa wani Bayahudi ya zo ya kalli sunan manzon Allah a Taura, sai munhamin na sai ya yage wajen. Gobe da ya zo sai ya ga wurin ya zama huɗu bayan ya goge wajen. Ya sake gogewa, jibi da ya zo sai ya ga wurin ya zama takwas. Ya sake gogewa, washe gari da ya zo ya ga ya zama 16. Ya ce to idan na matsa gaba ɗaya a Taura za ta cika da sunan munhamin. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ai ya gama magana ya ce wa rafa'ana laka zikraka ya rasulullahi, zan daga ambatonka. To saboda haka shi maulidi, halitta ko su yi maulidi don ɗaukaka darajar manzan Allah ko kar su yi, wannan yana raɓa da su halittar ne, darajarsu da matsayinsu ne suke ɗaukakawa. Amma shi Allah ya gama ɗaukaka manzan Allah sai ya ce wa fa'ana laka zikiraka, zan ɗaga ambatanka. Saboda haka duk duniya babu wanda ba su san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahalan bi yawmi isnaini maulidi sani isnaini maba'asi sirril kauni maqadamihi mubajjal. Wannan baiti ya ce ahalan lali bi yawmi isnaini, wato da ranar Litinin. Maulidi sani isnaini, ranar Litinin ita ce ranar haihuwar wato na biyun biyu sallallahu alaihi wasallama. Maba'asi sirril kauni, mabayyanar sirri na kasantattu, maƙadamihil mubajjali, wato gabatuwarsa a bar girmamawa. Kamar ka ce maƙadamihi gabatowarsa, almubajjali a bar girmamawa, to maba'asi sirril kauni ita ce mabayyanar sirrin wato kasantattu gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Allah ya keɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar Litinin, kamar yadda muka sha faɗi cewa Allah bai kawo shaksiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata rana da take da tarihi na ɗaukaka ba. Da manzon Allah ya zo ranar Juma'a, to da irin Yahudawa da sauransu suna da magana, saboda ranaku ne waɗanda suke da tarihi. Za a ce to manzon Allah ya shigo ne saboda darajar wannan ranar. To don Allah ya nuna wa halitta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato baya ɗaukaka da zamani, sai dai zamani ya ɗaukaka da shi. Sai Allah ya kawo mana manzon Allah ranar Litinin sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ka waiga baya kaɗan zaka ga ka baro yawmul ahadi, ma'ana rana ta farko. To ko yaro idan ka ce mai waye ɗaya, zai ce maka Allah ne. To sai Allah ya kawo manzon Allah yawmul isnain, wato rana ta biyu. Kaga halaran farko Allah tabaraka wa ta'ala, hadara ta biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa kalilayya murrabi ala hadarati sina uqaddilu banatil fuadil mumazzaki. Kalilayya, ya ku kalbi wa aqali, zuciyata da hankalina, murrabi ku tafi da ni, Zuwa hadaran nan ta biyu, kamar mun tambaye shi me zaka yi, ce uqaddilu banatil fuadil mumazzaqi, zan biya bukatun zuciya wacce aka kekketa ta da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan me yasa ya kira shi cewa wato maulidi sanis naini, haihuwar na biyun biyu? Saboda ita samuwa ɗin gaba ɗaya guda biyu ce, samuwa gaba ɗayanta guda biyu ce. Akwai samuwa wadda take wajiba, akwai samuwa wadda take ja'iza. Samuwa ta wajibi shine samuwar Allah, wajibi ne samuwar Allah. Samuwa kuma wadda take ja'iza ita ce wato ijadi kulla ko kulli mumkinin, samar da dukkan wani abu da ya kasance. Allah ne ya samar da shi, amma ba dole bane a wurin Allah ya samar da shi, ganin damansa ne. To a wannan samuwa ta biyu ɗin manzon Allah shine farkon samuwa, shi yasa ya zama maulidi sanis naini sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, me yasa kake azumtar ranar Litinin? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, a wannan rana ai fihi wulidtu, a wannan ranan aka haife ni. Sannan wa fihi unzila alayya, a cikin wannan rana ta Litinin, ranan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a wannan rana Annabi ya ce a ranan aka fara saukan mani da Alkur'ani. Kaga tunawa da rana da aka haifi manzon Allah, idan ita ce maulidi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon wanda yayi maulidin kansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk ranar Litinin yana yin azumi da ranar Alhamis. Aka tambaye shi me yasa kake azumi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Manzo Allah ya ce ina yin azumi ranar Litinin saboda ranan aka haife ni. Kenan menene? Nuna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiyansa cikin samar da shi. To sannan ranan Alhamis kuma ya ce ranan ne ake ɗaukaka ayyukan bayi. Ya ce to ina so a ɗaga aikina ina azumi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka shi yasa da irin darajoji da keɓance-keɓance da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa ranar Litinin, shi yasa wasu ma abin da suke ambatar ranar Litinin suna ce mata yawmul Islami kawai, ranar musulunci, saboda abubuwa da yawa wanda za ka ga ran Litinin, ran Litinin, ran Litinin suka faru. Kaɗan daga ciki shine na tsamo mana abubuwa 31 wanda duka waɗannan ranar Litinin suka faru. Daga ciki malaman sira suna cewa a watan Rajab shine watan da wato aka samu cikin shugaba alaihi salatu wassalam. To wannan cikin ya samu ne ranar Litinin. Kaji ɗaya ko? Sannan abu na biyu, ɗaukake Hajarul Aswad shi ma wato ya faru ne ranar Litinin. Abu na uku, al-Isra'i wal Mi'raj shi ma ya faru ranar Litinin. Abu na hudu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita hijira ranar Litinin. Sannan abu na biyar, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan kogo ranar Litinin ne. Wasu kuma suna a ranar Litinin ya fita, wasu suna ranar Litinin ya shiga. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Madina ko Quba a farko kenan ranar Litinin. Sannan an yi yaƙin Badar ranar Litinin. Sannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah yana so alƙiblarsa ta zama Ka'aba ne, kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, kannara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha. To wannan canjawa manzon Allah alƙibla Daga barin kallon Baitul Maqdis ya juya ya kalli Ka'aba, to shi ma wannan ya faru ne ranar Litinin. Abu na tara shine wato khandak da aka yi, an fara wannan tonon khandak shi ma ranar Litinin. Sannan ƙungiyoyi al-Ahzab ɗin nan wanda suka taru, wanda har yake da sura a Ƙur'ani, Suratul Ahzabi, to manzon Allah ya fara yi musu addu'a ranar Litinin. Abu na 11, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa inda aka yi sulhul Hudaybiya da ake faɗa ranar Litinin. Sannan abu na 12, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin ya fita wato umratul qada, umara ta ramuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu na 13 ya fita wato fatuhu Makka ranar Litinin.
Na'am.
A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu na 14 ya fita ga zuwa Tabuka shi ma ranar Litinin. Sannan abu na 15, maganan anharu Masjidi Dirar ɗin nan, ita ma ranar Litinin ta faru. A wata riwaya abu na 16, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita hajjil wada'i ranar Litinin. Abu na 17, a wata riwaya Suratul Baqara ta sauka ne ranar Litinin. Sannan abu na 18, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, to ita ma ta sauka wato ranar Litinin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu na 19 yayi umarnin shiryawa don gazuwar Rum, shi ma wannan shirin an fare shi ranar Litinin. Sannan abu na 20, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ne ranar Litinin sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na 21, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato an ɗaukake masa wahayi, wahayi ya daina saukowa ranar Litinin. Abu na 22, an yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'an zamowansa khalifa ranar Litinin. Sannan Fathul Ajnadaini ɗin nan shi ma ya zama ranar Litinin ne, abu na 23 kenan. Sannan abu na 24, Sayyidina Abubakar ya fara rashin lafiyansa wanda ya wafati a ciki wato ranar Litinin. Sannan kuma ya rasu ran Litinin da yamma, shi Sayyidina Abubakar ɗin. Sannan wato yaƙi na Ƙadisiyya, wannan ma'araka, to ita ma an fara ta ne ranar Litinin. Abu na 26, haka ma'araka ta Yarmuka, ita ma ranar Litinin aka fara ta.
Na'am.
Sannan abu na 27 a wata riwaya shine Sayyidina Umaru shi ma ya tafi Baitul Muqaddas, ya shiga ne ranar Litinin. Abu na 28, an yi wa Sayyidina Usmanu mubaya'a zamowansa kalifan manzon Allah wato ranar Litinin shi ma. Abu na 29 shine shi Sayyidina Usmanu an ce shi ma ranar Litinin aka kashe shi.
La ilaha illallah.
Abu na 30, Sayyidina Hassan ya miƙa ragamar kalifanci domin al'umman manzon Allah ta zauna lafiya, a daina zubar da jini, kamar yadda manzon Allah ya ce wannan ɗana ɗin Allah zai shirya wata jama'ar musulmi manya-manya guda biyu da shi. To ranar Litinin ranan shi Sayyidina Hassan ya yi tanazuli ya miƙa wa Mu'awiya jagoranci ranar Litinin.
Na'am.
Abu na 31 shine ranar Litinin aka shahadantar da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Imamu Husaini, wanda sama da ƙasa da duk halittun Allah sai da suka yi kuka saboda wato yanda aka zubar da jinin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato a wannan rana. To wannan kaɗan daga cikin wato ranar kasa'is, keɓance-keɓancen da Allah Tabaraka wa Ta'ala wato ya yi ma ranar Litinin.
Na'am.
Shi yasa wasu suke kiranta ma yawmul Islami ɗin, saboda galiban Waƙi'o'i na musulunci duk yawanci an fare su ranar Litinin ko sun faru ran Litinin wasu. To ya ce a karin bi shaharil ajami, ibrila shaharil ƙarami, a karin bi ardil harami, maulidi kairil mursali. A karin bi shaharil ajami, al'ajabin girman watan ajamawa, ibrila shine April, shaharil ƙarami, wata wanda yake na karamci. A karin bi ardil harami, al'ajabin girman ƙasar harami, maulidi kairi mursali, mahaifar fiyayyen abin aikowa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a karin bi yaumin sara 20, al'ajabin girman ranar da ta zamanto ranar 20 ne, wato wastanara, kuma ta haskaka, liman hawal fakara, ga wannan da ya taro dukkanin wato daraja, sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa gufratan min manzili, wa gufratan min manzili, sallallahu alaihi wasallama. An haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a manzilil gufra. Shi idan an ce gufra ɗin, wato suna ne na manazilil kamar. A lokacin to wata yana manzilil gufra, a wannan rana ne aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani cewa wato shi a wata yana da masaukai ɗaya bayan ɗaya har guda 28. To daga cikinsu wannan manzilil gufra, ranar da aka haifi manzan Allah wata yana wannan masaukin, shine ma'anan wa gufratan min manzili. Kaga a lissafin lokacin da aka haifi manzan Allah a daidai wancan lokacin, to watan April yana 20 ne, yana 20, shine ya ce 20 na wastanara. Sai ce a karin bishaharin nisan, maulid kairi insan, qudwatu ahlil ihsan wal kamilil mukammili. An gane ko? A karim al'ajabi bishaharin nisan, al'ajabin wannan wata na nisan. Har yanzu dai watan April din shi ake cewa watan nisan. Waɗanda suke kiran shi watan nisan su ne kamar mutanen Iraki a wancan lokaci ko mutanen Sham. To shine ya kawo maulidi kairi insan, haihuwar fiyayyen mutane, kuma ƙudwatu ahlil ihsan, koyi ga dukkanin ma'abota kyautatawa. Duk wani wanda ya wani abu mai kyau to yayi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk waɗanda suke makami na kyautatawa to ba su da abun koyi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal kamili, manzon Allah shine cikakke, al mukammili, wanda yake cika waninsa. Duk da nuska tana zuwa da al mukammali, wato cikakke abin cikawa, amma malaman suka ce ya zo da kisra ɗin ya fi kyau, alkamil mai wanda yake cikakke, almukammili mai cika waninsa. Duk wanda ya je wa manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya cika shi hissan wa ma'anan sallallahu alaihi wasallama. Qattammatil la'ali, lu'alu'ai ta cika, fi iddatil layali, a cikin kirgen darare, bizinatil ma'ali, da ado wanda yake na ɗaukaka, kal jauharil mufassali, kaman jauhari wanda yake abin rarrabewa, wanda aka shiri da shi. To malamai suka ce wato da ana ganin shi Badubini Sidina ya yi wannan ƙasidar a matsayin wato baiti 30 ne, kuma daga baya ga akwai buƙatuwan ya ƙara, shine ya ƙara da waɗannan ɗin. An gane ko?
Na'am.
Ya ce tahani'atar rabi, tahani'atar rabi, halin kasancewar murna ga watan Rabi'il Awwal, bi midhati shafi'i, da yaban wanda yake mai ceto, almantiqil bil mantiqil badi'i, da zance wanda yake mai ƙayatarwa, a bigi mu'ammali, ina neman abun buri, biha, da albarkar wannan kasida. Abgi bihal jam'a bihi, ina neman haɗuwa bihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biha, da sababin wannan kasida mai albarka. Yauman, koda da rana ɗaya yau a ce gashi na sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda duk masoya muradin su saduwa da masoyi. A sadu da masoyi shine muradi.
Yake cewa wa naila qurbi, kuma in samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fadla hubbi rabbih, da albarkan soyayyar ubangijinsa, wa man ridahu amali, wannan da yardarsa ni ita ce burina. Yau a ce Allah ya yarda da ni, wa ridwanu minallahi akbar. To in na sami yardar Allah to ni shikenan. Yace wal khatmali bil husna, ya Allah ka cika mini da kyakkyawa, shine a cika da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ce husna a nan.
Na'am.
Wal jam'ali fil husna, ya Allah ka tara da ni a cikin kyakkyawa, ita ce aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ladal maqarri, a wajen mazauni wanda yake al'asna, wanda yake maɗaukaki ba sama da shi. Tare da suwa ma'ar rafiqil abdali, tare da abokin zama wanda yake shine mafifici Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wa kullana waliyan, Allah ka zamanto majibinci gare mu, wa nasiran, Allah ka zamo mai taimako a gare mu, hafiyan, kuma taimakon mai kaiwa mutuƙa, mai naci, koyaushe yana tare da mu wannan taimakon. La naktashi ga wuyan, har mu zamo ba ma jin tsoron halakakke shine shedan. Ya zamanto shedan ba ma jin tsoron shi, muna da sakewa da yaƙini da Allah da cewa bayan da zai damu. Bijahi abdika, albarkan bawanka al'ali maɗaukaki shi da nawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salla wa sallama ila alaihi, Allah ya yi salati da aminci ga manzon Allah abdalas sala, kuma mafificin salati. Ma dama kaunuhu ilahu, mutukar kasancewar Allah yana nan a Allah, to Allah ya shawa annabi salati. Min abadin li azalin, daga abada zuwa azal.
Subhanallah.
Allah ya tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Wa alihi, salatin nan ya zamanto da iyalansa, wa sahabihi, da sahabban manzon Allah, wa zauji, da matayensa, wa hizbihi, da jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kulli ali hubbi, da dukkan ma'abota soyayyar manzon Allah, ma'assalami, tare da aminci al'akmali wanda yake cikakki. To wannan kasida ta Baddu bin Sidina a nan ta ƙare.
Na'am.
Yake cewa bijahihim, saboda albarkan waɗannan wanda ya na lissafo, ya ilahi, ya Ubangiji na, igifir, ka yi gafara linazimi ha, ga wanda ya tsara wannan kasida. Wasmaha, ka yi baiwa, ka yi rangwame liƙari iha, ga wanda ya karanta wannan kasida. Ba iya wanda ya karanta ba, walillazi hadara, ga duk wanda ya zo wajen da ake karanta ta. Wa ummu, ya Allah ka lulluɓe su bi kafiyin luɗufi, da luɗufi wanda yake ɓoyayye. Ta wannan ma'ana kenan. Wasu malaman suna ganin cewa asalin ɗigon nan babu shi.
Na'am.
Wa ummahum bi hafiyin luɗufi.
Na'am.
Da luɗufi wanda yake mai isa mutuƙa, mai naci, wanda yake daidai da wanasiran hafiyan ɗin can da muka wuce kenan. Sannan wa fihimu, ya Allah ka isar musu nawa'ibar dahari, wato musibobi na zamani, ma'a afatihil kadira, tare da aibobin zamani waɗanda suke masu gurɓatarwa. Ajib du'ahu, ya Allah ka karɓi addu'arsu, asali ajib du'a'ahum.
Na'am.
Allah ka karɓi addu'ansu. Wa ajil, ka gaggauta, billazi ɗalabu, da ba su abin da suka nema. Amma duka wannan bijahi Ahmad, albarkan Annabi Ahmadu, ma'a sahabihi, tare da sahabansa alkiyara waɗanda suke zaɓaɓɓu. To wannan shine ƙarshen wannan kasida ta Baddu bin Sidina. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da za mu ɗora a nan gaba kusan daga nan har ƙarshen littafi.
Na'am.
To wannan kuma kasidin Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Abinda muka fassara na daidai, wannan dacewa ne daga Allah, wanda kuma muka yi kuskure, mu ahalin mai kuskure ne, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Raja'in mu dai Allah ya rubuta mu a cikin masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyil fatil katim wa ala alihi wa ala ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Masha Allah.